Na yi matuƙar godiya da jin daɗin zuwanka wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, kar ka manta ka danna subscribe, sannan kuma ka danna mana alamun kararrawa. A yi kallo lafiya. Gaskiyan da ya kamata ku sani game da tsirrai kashi na 10. Na san na ƙarshen nan zai ba mutane da yawa mamaki. Mu je zuwa. Ko kun san bishiyan Cocos nucifera, wanda aka fi sani da coconut palm tree, wato bishiyan kwakwa manjan nan, ana kiran shi da bishiyar rayuwa? Ana mishi lakabi da wannan suna na Tree of Life ne saboda kusan yana da amfani a kowane fanni na rayuwa. Kamar yadda kuka sani, shi 'ya'yan itacen ana amfani da shi wajen samar da abinci da sha. Sannan ana amfani da ganyayyakin shi wajen gina rufin gida. Ana kuma yin amfani da jikin shi wurin yin katako da kuma itace. Kai har gashin jikin kwakwan ma ana iya amfani da shi wajen samar da igiya da kuma tabarma. Ko kun san fulawan da ya fi kowanne girma a duniya, wato Rafflesia arnoldii, kamar yadda na yi magana a cikin bidiyo na na baya, bai da ganye, jiki ko kuma jijiya na kanshi? Duk wannan kilogram 7 na nauyi da kuma kafa 3 na tsayi sun dogara ne ga shukan da ya jona kanshi a jiki saboda samun abinci, wato host vine. Ko kusa shukan na mai suna Helianthus annuus, wanda aka fi sanin shi da sunflower, ba wai kawai yana da kyau ba ne, amma yana da wasu abubuwan da yake yi da yake ba da sha'awa. Yana yin wani abun da ake kira da heliotropism. Kalmar nan ya zo daga Greek word ne guda biyu, wato helios da kuma trophos, wanda helios yake nufin rana, tropos kuma yake nufin fuskanta. Ma'ana dai shi sunflower ko da yaushe yana fuskanta inda rana yake ne, daga tashiwar ranar har faduwansa. Hakan ne zai sa kan sunflower nan ya dinga bin inda rana yake har rana ya faɗi. Kuma ban sani ba ko sai sa ake kiran shi da shuka sunflower saboda yana bin rana. Amma ba wannan kaɗai ba, da Allah ni kaɗai ne nake gani kamar wannan sunflower yana da sifar rana? Hakan sai ya saka shukan yana kama da rana. To, bar wasa da mai ilimi yallaɓai.